Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 1 ga watan Zulƙida shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Yunin shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don yaƙi da cutar coronavirus a Najeriya ya sanar da cewa mako mai zuwa za su duba yiwuwar buɗe iyakokin jihohin ƙasar nan ko kuma ci gaba da kulle su. Kwamitin ya sanar da haka ne jiya Litinin lokacin da yake gabatar da jawabi na kowace rana dangane da halin da ake ciki game da cutar coronavirus a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta kulle iyakar shiga jihohi da kuma kan iyakokin shigowa ƙasar tun daga watan Maris don kaucewa yaduwar cutar COVID-19. Gwamnonin jam'iyyar APC sun gana da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari don shawo kan rikicin da ya addabi jam'iyyar. Ganawar tasu na zuwa ne bayan da rikicin jam'iyyar ya yi sanadiyar ficewar gwamnan jihar Edo, Godwin Obaseki, da kuma mataimakin gwamnan jihar Ondo daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar PDP, bayan ya rasa damar shiga takara a cikin jam'iyyar. Haka kuma gwamnonin sun gabatarwa da shugaban ƙasar ɗan takarar da ya lashe zaɓen fidda gwani da jam'iyyar APC ta yi a jihar Edo. A nan kuma cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta sanar da cewa adadin mutanen da suka kamu da cutar coronavirus ya kai mutum 20,919 tun daga watan Maris bayan samun ɓullarta. A sanarwar da cibiyar take fitarwa kowace rana ta ce mutane 525 cutar ta hallaka a sassan Najeriya. Haka kuma mutane 7,109 sun warke daga cutar. Kazalika cibiyar ta bayyana samun ƙarin mutane 675 da suka kamu da cutar a ranar Litinin a sassan Najeriya, yayin da aka bayyana jihar Legas a matsayin jihar da aka fi kamuwa da cutar. Kuna sauraron labarin ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare kuma, ƙasar Brazil ta bayyana cewa mutane sama da miliyan 1 sun kamu da cutar coronavirus a ƙasar tun daga lokacin da aka sami ɓullarta. Ƙasar wadda take a kudancin ƙasar Amurka ta bayyana cewa cutar ta kashe mutane 50,591 a sassan ƙasar. Haka kuma ƙasar ta bayyana cewa akwai yiwuwar samun ƙarin adadin masu ɗauke da cutar. Zuwa yanzu, bayan ƙasar Amurka da cutar ta fi wa Barna da kisan mutane sama da mutum 119,000, sai ƙasar Brazil wadda take a matsayi na biyu. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United tana zawarcin ɗan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Napoli Kalidou Koulibaly. United tana son ɗaukar ɗan wasan ne don farfaɗo da ƙungiyar da mahukunta ke fatan yi a kakar wasa mai zuwa ta shekara ta 2020 zuwa 2021. Ƙungiyar Manchester United ta samu koma baya ne tun daga shekara ta 2011 bayan tsohon mai horar da ƙungiyar Sir Alex Ferguson ya yi murabus daga aikin horar da 'yan wasan da ya shafe shekaru masu yawa yana aiki tare da ƙungiyar. A wani labarin kuma, za a dawo buga gasar zakarun nahiyar Turai a watan Agusta bayan hutun dole da aka tafi na gasar. Hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai ce ta sanar da haka bayan wani zama da kwamitin koli na hukumar ya gudanar. Hukumar ta bayyana yadda za a gudanar da wasannin: a maimakon gida da waje, za a yi wasan kwata final da semi final wasanni ɗaya, kowace ƙungiya kuma za ta buga wasan ba a gidanta ba. Sannan hukumar ta ce za a buga wasan ƙarshe shi ma a ƙarshen watan Agusta a birnin Lisbon kamar yadda aka tsara tun da fari. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.